Kamar dai yadda muka sani a da, akwai yarjejeniya tsakanin shi Dangote da hukumar NNPC na za su dinga saida mishi mai da naira. To amma daga ƙarshe sai aka samu saɓanin haka. Wannan yanayi na canjin farashi da ka gani ya kasance ainihin wannan lamari da aka samu na sayan mai da dala. Domin kaga dole shi kai ne Dangote zai je ya sayi crude oil da dola, sa'an nan kuma zai karɓi naira ne a inda har zai sai da mai a cikin Najeriya. To dalilin da ya sa kaga shi ma ya yi ƙarin farashi domin a iska cewa shi ma zai samu amfanin kasuwancin nashi.
To daga lokacin da shi kamfanin Dangote, musamman refinery ɗin shi, matatan mai, ta sanar da cewa wancan da yarjejeniya ta kawo ƙarshe karan farko, kuma kamfanin ya sanar da cewa lalle 'yan kasuwa ko kuma dillalan mai sun ci gaba da ɗaukar mai ƙarƙashin sabon tsari. Shi wannan sabon tsarin yaya farashin yake a hukumance, ya mutanen ku suke cewa waɗanda suke ɗaukar mai daga Dangoten?
To, duk da dai yanayin da ake ciki yanzu, mun kira 'yan kasuwanmu mun ce to don Allah don Annabi kada su yi amfani da wannan dama su sa riba gwargwadon hali ba tare da sun tsawwala ma al'umma ba, saboda al'umma su samu sauƙi dai dukkan yanayin da ake ciki. Mu ainihin ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu ta Najeriya mun dogara ne gaskiya mafi yawanci mu sayi man mu ga NNPC, sa'an nan kuma da shi kai ne Dangote. To idan su waɗannan da muke sayan mai daga gare su suka yi ƙarin farashi, to ko shakka babu mu ma ba mu da wani zaɓi, dole sai mun ƙara.
To ba dukkanin masu harkar mai ne suka dogara da matatar mai ta Dangote ba. Wasu dama duk da cewa akwai Dangoten sun ci gaba da samun mansu daga wata hanya, musamman daga ƙasashen ƙetare. Wace irin gudunmawa su waɗannan masu shigo da man daga ƙetare za su iya bayarwa domin watakila iya samar da sauƙi ga mutane? Akwai yiwuwar hakan ta samu?
Dangane da masu hita waje su sowo mai, to mu gaskiya ba mu cikin masu hita waje sayan mai. Muna dai ƙoƙarin mu ga cewa mun raya kamfunan mu na gida Najeriya, kamar ainihin shi kai ne Dangote Refinery, tunda refinery ne na cikin Najeriya, muna ƙoƙarin mu ga cewa muna sayan mai gare su da ita kanta hukumar NNPC da yake sun gyara sauran matatansu, su ma muna ƙoƙarin cewa mu ga mun sayi mai daga gare su. Amma daga ƙarshe ina kiran al'umma kada hankalinsu ya tashi, su kwantar da hankalinsu, da yardar Allah ba za a samu damuwa ba. Abin halin da ake ciki da yanzu in ka duba babu ƙarancin mai ko ina ko ina akwai shi, sai dai ƙarin da aka yi shi kaɗai ne za mu ce an yi ƙari bisa ga yadda ake sayar da shi a da. To kuma in Allah yadda muna nan muna ƙoƙarin mu ga cewa mun sulhunta tsakanin shi kai ne Dangote da ita hukumar NNPC su komo yadda suke yi da su zanka sai da mashi wannan mai da naira, saboda wannan kamfani ya samu ɗaukaka, sa'an nan al'ummar Najeriya kuma su samu sauƙin wannan mai. Assalamu alaikum.